Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya. Shirin da ke tattaunawa dangane da al'amuran da ya shafi soyayya, zamantakewa na rayuwa na yau da kullum. A cikin shirin namu na yau za mu duba wani maudu'i ne na wani al'amari wanda ya yi yawa a cikin gari, wanda ake ce ma, wato ko in ce a wani suna na zamani da mata suke kiran abokanansu maza da shi, wato bestie. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya. Inda a yau a cikin zauren namu na dandali muna tare da baƙuwa wacce za mu tattauna tare da ita cikin dai al'amura da ya shafi rayuwa da kuma soyayya. Wannan kuwa ba kowa bace illa Hajiya Aisha Suleiman. Hajiya Aisha, barka da shigowa.
Barkanmu.
Da fatan an shigo lafiya. Yau ga ki a cikin shirin Dandalin Masoya. To, maudu'in da za mu tattauna a yau shine, masu kallon mu, wato abin da a zamanance ake kira da bestie. Ban sani ba, Hajiya Aisha, kin taɓa jin wannan kalma da ake ce ma bestie?
Ni gaskiya a da dai ban san da wannan kalmar bestie ɗin ba, amma yanzu, a da shekarun baya mun san da ana best friend. To yanzu sun mai da shi a zamanance ana bestie. Bestie ɗin nan kuma ba fa wai da mace da mace ake yi ba.
Na'am.
Namiji ne shine bestie ɗin. Au budurwa, mata aure, da duk wani abu da ya la'akanci wani secret ɗinki da shawararki, sai fa abin da wannan bestie ɗin ya baki.
Hajiya Aisha, ki dan dawo baya, ban fahimci me kika ce ba. Da an sa ana best friend, ma'ana babban kawa, wanda yawa a Hausa za a ce babban kawa, ko namiji ya ce babban aboki.
Ƙawa. Aminiya Haka dai ma.
Amini, yawa, irin abota ya kai matuƙa. Sai na jikin ce wannan shi in aka ce bestie kamar ana nufin namiji da mace kenan, shine za su yi abota da juna.
Haka ɗin ne, haka nake nufi.
Na'am.
Namiji da mace ne. Kuma macen mata aure ma yanzu su suka fi alakanta ma abin.
Mace tana da aure sai kuma ta yi wani aboki a waje, shine ake kira bestie.
Sakamakon ita ta ɗaukake shi ma fiye da mijin aurenta.
To fa.
Da iyayenta ma.
Na'am.
In budurwa ce ta fi ɗaukakan bestie da iyayenta. Ita kuma in mata aure ce ta fi ɗaukakan bestie ɗin nan da mijin aurenta. Dan duk wani abu da za su yi na secret na zaman takewan aurensu da ya kamata daga ita sai shi ya kamata su ji, in ba ma abu ya kai matuƙar ya zama ya kai kamarin da har iyaye za su ji ba, zai kai munzilin su ji. To shi wannan bestie ɗin duk abin da ta yi da mijin nan shi za ta kwashe ta je ta gaya mishi. To shawarar da ya bata shi za ta zawo ta zo ta aiwatar da shi a cikin gidan aurenta.
To Hajji Aisha, idan na fahimce ki, wani amintaka ne da shakuwa ko da ke shiga tsakanin mace da namiji har su zama abokai. To da kika yi maganan ko da tana da aure zai zama tana da aboki. To wai tun farko kafin ta aure ne yake zama tana da wannan aminin da ko da ta aure za su ci gaba da hudda na ƙawance tsakaninsu ko abuta, ko kuwa sai mace tana da aure ne kawai za ta ga wani ta ce ta zaɓe shi a matsayin bestie, ko ya abin ke farowa?
Akwai waɗanda daman can tun kafin ta yi auren sun riga sun kulla wannan alaƙar wannan Abokantaka.
Abokantaka.
To shine zai tafi har gidan aurenta. Akwai waɗanda kuma su sun zo ne sun tsince shi da rana tsaka, ba a lokacinsa aka yi ba, su da yake suna tafiya da zamani sai suka kai kansu cikin wannan Tsarin.
tsari.
To kin ji dalilin da yasa wacce waɗanda ma suka tsufa a gidan aure suke da wannan bestie ɗin kenan. Waɗanda suke tafiya da zamani kenan. Su kuma waɗannan daman tun ana irin alaƙa ta makaranta haka ko wani kasuwanci, kun haɗu wurin aiki, an riga an saba, an kulla, an fahimci juna.
An saba, fahimci juna. Kuma ba aure za a yi ba, ba komai ba.
Ba komai ba. Wanda kuma Allah ya tabbatar da aure tsakani, to haka za su tafi. Ko da Allah ya tabbatar da aure tsakaninta da bestie ɗinta, to still sai ta ƙara samun wani.
Wato dai ita kamar a ce ita mace ba za ta iya yin rayuwa ba, ko in ce ya suka tsara ma kansu cewa dole sai sun yi wannan abokin shawara.
Kansu. Sosai.
To kina ganin cewa wai dole ne mutum yana buƙatar wannan abokin shawara a rayuwa, wanda ko da ba wanda kake zama na auratayya ba ko soyayya tare da shi, sai ka nemi wani abu da zai riƙa baka shawara game da soyayya?
Ba shi a duka addinan nan biyu namu.
Na'am.
Da ɓangaren addinin musuluncinmu da na kiristanci ba inda aka ce ka samu wani aboki face mijinka. Duk ba a yarda da wannan ba. Bare kuma ka ce dole kai sai ka sa kanka a cikin wannan tsarin. Kawai dai ra'ayi ne da son rai da son zuciya da aka fito da shi na zamani. Kuma wannan duk zai kai su ga hallaka ne, saboda duk bai cancanta ba, saboda ba abin da za a ce wai kina zaune da mijin aurenki kun ƙulla zamantakewan aure. Shi daman aure ai yana ƙulla zamantakewa ne na tsakanin sirri tsakanin ke da mijinki. In kin ji an ji sirrin ku, to sai dai in abu ya kai ya kawo. Kuma ma in har kun fahimci junan ku, ba ta yadda za a yi ma a gane sirrin ku tsakanin ke da miji. Shine wasu zaki ji ma mata ana nuna cewa ai ta mallake miji ta yi waye. To duk a irin haka ne. To yanzu sun bullo da wannan, kin ga ai sirrin aure ya riga ya watsa inda ma bai kamata a ji ba ana jin shi. Shi yasa dai yanzu zamantakewan aure sai dai wanda Allah ya tsare ya kare ya sa yana da rabo a cikin zamantakewan auren shi kuma mai tsoron Allah.
To idan muka tsunduma cikin al'amarin da ya shafi soyayya, kasancewa wannan shiri abu ne wanda ya shafi harkokin soyayya gaba ɗaya. In aka ce misali akwai soyayya tsakanin namiji da mace, wala Allah sun yi aure, wala Allah ba su riga sun kai ga yin aure ba. Shin a naki fahimtan kina ganin akwai buƙatan wanda zai rinka baka shawara dangane da yanda ci gaban soyayya zai ci gaba da kasancewa? Ko baka da mai ma baka shawara, ko mace ko namiji, zaka iya sanin yanda zaka tafiyar da abin soyayyan har ya ɗore ya kai ga inda ake so ya kai?
To yanzu eh to ai daman shi zamantakewar rayuwa yana buƙatar abokin shawara.
Na'am.
Abokin shawarar nan kuma koda da namijin ne, in ya zamana kun fahimci junanku, kin ga hankalin shi da ilimin shi da tunanin shi yanda yake tafiyar da al'amuran shi, dan ki je ki nemi shawara a wurin shi ya zama yana taimaka miki ta wani ɓangaren. Dama ai an ce sabo da maza jari. Dole duk abin da za ka yi ai sai ka haɗa da namiji.
To a cikin bayanin ki Hajiya Aisha, kin ce dole mutum yana buƙatan abokin shawara a rayuwa, musamman rayuwa irin wanda ta shafi rayuwa na soyayya yau da gobe, saɓani da akan samu da rashin jituwa. To amma dole ba ki ganin mutum akwai wanda ya fi kaman dacewa ya yi shawara da shi a lokacin da kake buƙatar shawara?
Eh to a wannan fage ya kamata ki nemi mace 'yar uwarki wacce in abun ma ya taso miki za ki iya zuwa ki same ta face to face. Ba kamar shi namiji ba. Kin ga ki je ki samu namiji wani abun da ma bai kamata ki kwaye sirrinki a wurin wannan ɗa namiji ba. Dan akwai abubuwan da za su taso miki da dama da in ba macen ba ba wacce za ki iya zuwa ki tunkara da wannan magana. Dole ne ki tunkari mace 'yar uwarki, ita ta san an ce ciwon 'ya mace ne 'ya mace ne. To ta ina ki fara da namiji? Kuma kin ga za a samu matsala. A ce ke duk abin da za ki yi ba ki da wani sirri da 'yar uwarki mace sai kin haɗa da namiji. To ni a nan nake ganin illan bestie ɗin nan gaskiya.
Na'am. To ni sai nake gani ma a shin namiji ma ba zai shiga damuwa ba a lokacin da ya gane cewa duk yadda da soyayya da ƙauna da ke tsakanin shi da matarsa ko budurwan shi da yake fatan aure, ya ga cewa akwai kuma wani daga wani ɓangare wanda kawai shi ne mai bata shawara?
Gaskiya akwai babban naƙasu.
Ko ya kike ganin wannan al'amari?
Akwai matsala fa babba. Dan in dai ana son juna tsakani da Allah fi sabilillah, dole ne a facing ɗin wannan challenges ɗin. Dole a shiga wannan zargi da kuma shi yana ganin to tun yanzu kenan tana mishi haka, ina ga kuma ta je gidan shi.
Gidan shi.
To ba su da wani alaƙar da za ta fahimce cewan shi yana da mahimmanci a wurinta face ta yi shawara da wannan bestie ɗin. To kin ga ko an ɗauko wani turba ne da zai kawo mana naƙasu a cikin zamantakewar aure da zamantakewar rayuwarmu. Tun da dai tun daga kan 'yan mata yake fara wannan abun.
Na'am.
Waɗanda kika ga na gaya miki mata na gida sun ɗauke shi, to daman masu tafiya da zamani ne. Su suna son su tafi da zamani, su ga abin da ake na zamani su ma su sa kansu a ciki. To duk macen da ta shiga cikin wannan gaskiya ba ta ɗauki turba mai kyau ba.
Su shiga. Mata da yawa an sake su a dalilin wannan abun bestie.
Akan irin wannan haka sosai.
To amma har yanzu zukatan wasu yana gaya musu kamar mazajen su ba su yi musu adalci ba, kasancewa sun san cewa babu wani abu da ke tsakanin su da su wa'innan bestie din banda shawara. Ta ya kike kallon al'amarin?
To ai tunda har aka kai ga hakan, kin ga an riga an gane cewa alaƙar ba mai kai ba mai ba wacce za ta kawo mafita ba ne, mummunan alaƙa ne har ya kai ga an fara sake-saken aure. Shi yasa yanzu aka yawaita da sakin aure. Dan ba faɗa namijin fa da zai yarda da wannan alaƙan. Sai dai in daman can Shi ma dai kuma yana da wata a waje shi ma yanda yake yin haka.
To amma kina ganin namiji ko da a ce yana da wata wanda ta yadda shi ne bestinta, kina ganin zai yadda matar shi ta gida a ce ta ma tana da bestie?
To ai shine na ce miki shi yasa aka samu wannan matsalolin mutuwa auren. In kika ga namiji ya amince ya yadda, to shi ma yana da ita. Sun riga sun san junansu, su wayayyu ne, 'yan boko ne, dan abin da wannan tsarin to shi ne.
Sun yadda da wannan tsarin rayuwan.
Dole kin ga ba zai damu ba. Amma wanda ya san ƙa'idar aure da na addinin Musulunci da na Kiristanci, dole ne a samu matsala.
Na'am.
Da a fuskanci wasu damuwa dai da zai ta kawo, tunda shi aure fa yana fa son fa natsuwa ne tsakanin ke da mijinki, kuma sai ki je ki ɗauko wani ki sako a cikin al'amarin auren ku, a sakamakon sanda za a auren nan ba a fasan da wannan ba, ke kika je kika janyo shi kika sa shi a ciki.
Na'am.
To ta za a yadda ya yiwu tsakanin ke da miji? Ai ba yadda.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Dandalin Masoya, inda a yau muke tare da Hajiya Aishatu Suleiman, wacce muke tattaunawa dangane da batun da ake ce ma wai bestie. To ni sunan ma, Hajiya Aisha, abun yana min wani iri a baki na. Shin yar uwa kina da bestie, ko kina da shirin yin bestie, ko mata aure ce ke ko budurwa ce, kuma yaya kika ɗauki wannan al'amari na bestie? Shin abu ne da ya dace ko wanda bai dace ba, ko abu ne da ya kamata a zauna a ƙara yi masa sabon fasali da lale? Hajiya Aisha dai ta faɗa mana dole a rayuwa kana buƙatan abokin shawara. Waye cancanta ki shawara da ita ko ki shawara da shi a lokacin da kike buƙatan shawara? Hajiya Aisha, akwai abin da zan so na tambaye ki. Mun yi magana mata su suke yin wannan bestie kuma da maza suke yi. Shin su maza suna da bestie?
Kai, gaskiya ban taɓa ji ba.
A'a. Baki taɓa jin shi namiji yana da wata ƙawa da ya ajiye musamman wanda idan gidan shi ya mai zafi zai kira ta ya gaya mata?
Shi namiji a'a, a'a, suna da shi.
Su ma suna yi kenan.
Suna da shi, suna yi.
Suna, na'am.
Suna yi sosai. Akwai mafi akasarin mazan akwai waɗanda suke da shi. Amma kuma ai na gaya miki a baya, duk namijin da ya san hakkin zamantakewan auren shi kuma mai ilimi ne, yana aiki da ilimin shi duka both side na Kiristanci da na addinin Musuluncin mu, ai dole za a samu matsala. Amma akwai masu yi a cikinsu, amma mata sun fi yawa a cikin wannan bestie ɗin.
Na'am.
Saboda baki ji ma yanda suka mai da shi ba kamar sunan mace. Kin gani?
Wato mata su suka fi, amma maza ma wasu a ciki akan samu waɗanda suke da ƙawar da suka ajiye a gefe wanda duk wani abu idan ya dame shi zai ɗaga waya ya kira ya gaya mata, kuma ita ma in ta bashi shawara zai ɗauka wannan shawaran ya yi amfani da shi.
Suna yi. Yes. Ta, ya, ya, ya gaya mata. Ya ɗauka.
To idan muka dunkula abin duka a guri ɗaya, kina ganin zai haifar mana ɗa mai ido a zamantakewar rayuwarmu a ce namiji yana da ƙawaye mata ko mace tana da ƙawaye maza?
Haka ne. Gaskiya ba zai haifar ba. Ai ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Shi ne ai ake yanzu kin ga maza da yawa, na gaya miki, in dai namiji ya gane cewan mace tana da wannan bestie ɗin, to a nan wasu matsalolin zamantakewa aurensa yake fara samun tangarɗa. Daga nan shine sai ki ji har an kai ga saki. To shi yasa yawan sake-saken aure daman su kuma kin ga kamar addinin Kirista su dan irin wa'annan a ta suna su addinin wasu suka nuna ba wani abu ba ne. Mu ku a namu wani abu ne. Dan su za ki ga ma a gaban matarsu zai shaking ɗin hannu da matar wani ko ya rungume ta, matar ba za ta damu ba saboda su a nasu ɓangaren na akwai waɗanda suke bin wasu aƙidojin su ma masu zafi a na ɓangaren addinin Kirista, kuma akwai masu ɗaukan abin da sauƙi.
Ya nuna abokiyar shi ce. Da sauƙi.
To wa'annan masu ɗaukan abu da sauƙi su suke wakanar da duk irin wa'annan abubuwan. Mu kuwa kin ga duka a namu ba.